Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan yana koya mana ladabin yin magana da yin wa'azi ga masu imani. Wa'azin da ake yi wa masu imani da wa'azin da ake wa duk wanda ake so ya saurara, to ana yin masa magana ne wato da latafa, ana masa magana ne da alamar girmamawa saboda ya saurare ka. Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku yi kaza. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi kaza. Inda Allah ya cire ya ayyuhal ladina amanu sai ya ce la taqulu ra'ina, ba za mu yi aikin ba ne? Saboda za mu yi mana. Amma me yasa Allah ya gaya mana wannan? Kyauta ce yake mana domin mu gane Allah yana yi da mu. Duk mutumin da ka zo masa magana sai ya gane cewa kana girmama shi, zai fi jin maganar ta shige shi sama da idan kai masa magana yana gani kamar ka rena shi ko umarni kawai kake bayarwa. Kafirai ma fa Allah yana ce ya ayyuhal ladina kafaru, to balle muminai. Ina fata mun fahimci wannan. Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani. Idan kana so umarnin Allah da haninsa ya yi aiki a kanka ta yadda in kai za ka samu lada, to ka yi imani. Idan baka yi imani ba, ko da an faɗi umarnin ka yi, ko da an faɗi hanin ka guje shi, ka yi a banza. Saboda Allah sai da ya ce ya ayyuhal ladina amanu kafin ya ce la. Inda za ka zo kana ladabi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kana masa ladabi saboda shi wanka ne, kana masa ladabi saboda shi makocinka ne, kana masa ladabi saboda ya girme ka, za ka samu ladan da ke cikin ya ayyuhal ladina amanu? Saboda su waɗannan sun yi ne saboda li'annahum amanu. Don haka duk wanda yake so ya samu lada in yayi aikin addini, yayi imani. Idan wanda bai yi imani ba yayi sallah, Allah ba zai karɓa ba. Idan wanda bai yi imani ba yayi azumi, Allah ba zai karɓa ba. Idan wanda bai yi imani ba ya ba da sadaka, Allah ba zai karɓa a matsayin sadaka da ake ba da lada a lahira ba. Me yasa? Wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billah. Duk wanda ya kafirce, ko da yayi aiki, Allah ba zai karɓa ba. Ina fata mun fahimci wannan. Shi yasa duk wanda ya zo ya ce a musulunci abu kaza yana burge shi, yana so ya yi, ka ce ka musulunta kafin ka fara, saboda ko yayi ma a banza yi. Idan wanda ba musulmi bai ba da kuɗi aka gina masallaci, in ya bayar ku karɓa ku gina, amma shi bai da ladan ko kobo a ciki. Ina fata ku fahimta. In aka ce a ba da sadaka, sai wanda ba musulmi bai bayar, kuma ku karɓa, amma bai da ladan lahira, sai dai zai iya samun ladansa a nan duniya, domin faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikin alkhairi zai gani, idan kafiri ne zai gani a nan duniya, idan mumini ne zai gani a lahira, ko ya gani a duka biyu. An fahimta? Ya ayyuhal ladina amanu la, ya waɗanda suka yi imani, karku. Farkon ya ayyuhal ladina amanu a Qur'ani hanawa ne. Wannan shi yasa malamai suke cewa yana da muhimmanci ka rinka mai da hankali idan Allah ya ce kar a yi, da kuma idan Allah ya ce a yi. Idan Allah ya ce kar a yi da idan Allah ya ce a yi, to abin da aka ce kar a yi ɗin nan, ka fi ƙoƙarin mai da hankali ka guje masa sama da ka damu da abin da Allah ya ce ya yarda a yi. Shi yasa malamai suke cewa idan aka samu alhazar, aka samu kuma al'amr, wannan yana ce a yi, wannan kuma yana cewa a bari, to ka yi ƙoƙarin ɗaukan a barin don ka zauna lafiya. Saboda kar ka je ka ɗauki ɓangaren ibaha ko wajen ya halatta sai ka je ka faɗi. Saboda idan aka hana, kai kuma ka aikata, za ka iya zuwa wuta. Amma an ce ya halatta ne, sai kai kuma ka zo baka aikata ba, to ba zai saka ka je wuta ba. Ina fata an fahimta. Sannan abu na gaba, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu, ya wanda suka yi imani, kar ku riƙa cewa ra'ina. Wannan ana koya wa mutane ladabi ne. Farkon ya ayyuhal ladina amanu na alqur'ani koya wa mutane ladabi ne. Shi yasa malamai suke cewa duk wanda kake so ka koya masa ilimi mai amfani, kar ka fara koya masa karatun, koya masa ladabin karatun kafin ka koya masa karatun. Shi yasa alqur'ani ya cika da wato koyar da adab. Ka dubi usulubin Ubangiji maɗaukakin sarki mai hikima. Dukkan annabawa, training ɗin da Allah yake musu, sai ya fara ba su training ɗin adab, moral values.
Kafin Allah yake musu training ɗin aƙida. Duk shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa kafin ya zama annabi da shekarun da ya bayan ya zama annabi, wanne ne ya fi yawa? Kafin ya zama annabi. Me ake koya masa a lokacin? Saboda addinin in ya zo shi albarkarsa ko da ɗan kaɗan ne zai maye gurbin duk shekarun da aka yi asarar. Amma in ba ladabi, in ya zo duk zai rusa su ne. Shekaru 40 Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zaka ji shi mai gaskiya ne, shi mai sada zumunci, shi mai taimakon marasa shi, shi mai wani, duk waɗannan abubuwan ai ba asalin addinin ba ne, saboda a lokacin yana yin su ne a lokacin da wajadaka dallan fahada. Ana fahimtar wannan? Da Allah ya zo kiran Annabi Musa alaihi salam, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabas aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa. Farkon kiran da Allah ya wa Annabi Musa, cewa yayi da shi, cire takalminka, ka zo wuri mai tsarki ne. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka, ka saurari abin da zan ce. Sai fara cewa innani ana Allah, ni ɗin nan ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba wani abun bautawa da cancanta sai ni, fa'budni, ka bauta mun. Da duk me ake yi? Ladabi ake koya masa kafin aka fara koya masa tauhidi. Kuna ganewa da kyau? Cire takalminka, na zaɓe ka. Wannan ai duba a fara ce ka yi komi ba. Wannan nan duka ladabi ne. Shi yasa idan za ka yi tarbiya ma yaronka ko za ka yi tarbiya wa almajirinka, ka fara koya musu ladabi da tarbiya mai kyau kafin ka ɗura musu karatu. Idan ka ɗura karatu a kan da ba tarbiya, Allah ya kiyaye, wallahi za a sha tufka da warwara. Sai ka ga mutum har mutum, malam har malam, amma da yake ba tarbiya sai ka ga rusawar da yake yi ya fi ginawar da yake yi. Sai ka ga alherin da zai faɗa guda ɗaya sai zai wata kwaɓar da za ta rusa alheri guda 10 saboda rashin tarbiya. Kuma tarbiya ita za ta sa mutum sai ya rinka sanin a ina ya dace a faɗi mene wa wane. An gane wannan abu guda uku? Yaushe ya kamata a faɗi me wawa, ta yaya za a faɗa? An fahimta? Duk tarbiyya take jawo wannan. Shi yasa kamar yadda Malam Jaza'iri ya ce, Allah ya fara da wannan a cikin ya ayyuhal ladina amanu, ya ce saboda akwai tarbiyya mai kyau da Allah yake so ya koya wa muminai cewa su gane ladabi fa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk wanda ya cancanta a yi masa ladabi shine abun farko kafin sauran ya ayyuhal ladina amanu da za a kawo maganar aqida da sallah da ibada da mu'amala a ciki. Allah ya sa mu gane wannan.